Wannan lokaci da kuma kasancewa a cikin wannan shirin na Kundi wanda yake zuwa muku a wannan channel na Shamsu Shagon Niga TV, wanda a yau ma ɗin dai kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, inda kafin dai in je ina jinjina da godiya ga dukkanin masu kallon mu, masu bibiyan mu ko ina a cikin faɗin duniya, masu ba mu tallafi tun daga kan shawarwari, tunatarwa, hannunka mai sanda, ƙalubale har zagi. Kowa dai muna mashi fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duba da na dawo daga wani wuri ne inda na yi stoki tun ɗazu kan hanya, na je wurin wani aiki da ya dan wani uzuri ya zo ya gitta min, wanda ina dawowa yanzu dama akwai a maganar da na kwana da ita da nake so na je na yi. Wannan magana guda biyu ne, abin da ya shafi Junior Ramadan da farko, na biyu kuma insha Allah zan yi magana ne akan Dogon Dogon Sani na gidan ɗan Kande, wanda zan ce ko dai ba zan ce duka ba, da yawa dai mutane na yi sun ga abin da ya faru jiya. A duba da lokacin da ya zo a Sangwama yana cewa ba kowa ɗin nan, shi ya gagara inda Sani Dogon Sani ya je ya cika, ya ce ya tuɓe yara a wurin da. To a magana zan fara ta farko shi ne a kan Junior Ramadan. A matsayin ka na mutum da Allah Subhanahu wata'ala ya mai hankali, ya kamata dukkanin abin da zai zo, kafin ka yanke hukunci ka tsaya ka yi bincike ka ga me ya faru. Idan ka ga me ya faru kuma ka yi ƙoƙari ka nemi Allah ya fitar da kai layin wa'anda, saboda ina son wani, idan wani ya yi laifi kaza shi zan goya mu baya. Bar moment da aka samu haka gare to ka samu matsala, saboda me? Completely ka kai kayan hannun riga da gaskiya. Dukkanin wanda bai kalli, bai san ainihin me ya haɗa Junior Ramadan da komai da aka yanke wannan hukuncin ba jiya, to ya kamata ya fahimci abu a kwara ɗaya. Wani abin shine musamman su 'yan dambe, idan aka ce wannan abokin damben ka ne, tsakani da Allah kamar mutum ne ɗan kasuwa, babban ɗan kasuwa kuma ƙarami dai, kuma duk wata harka da kake wadda nan kake samun abin da kake rufa ma kanka asiri, to shi dan uwan damben ka, to shi shine wannan jarin. Dukkanin abin da zai sa jarin ka ya tangarda a kasuwa, ni dai yana tabbacin ba mai son haka. To da haka zalika ka nemi matsala ga dan uwanka dan dambe. Bai kamatu ba a ce har za a yi rikici cikin fili wanda har sai an zo irin haka nan ta faru. Fatan dai ta riga ta faru, Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Kuma ina shawartar dukkanin wanda zai gani, musamman wanda ke kallo bai san me ya faru ba, kada ya saurin cewa gashi an ma wani adalci ko ba a yi mai ba. Ka fara tsayawa ka tabbatar da me ya faru. Jiya na so ne maganar, amma sai na share na batta, wanda da na tsaya sai da na kalli ainihin ga abin da ya faru, sai nake ganin cewa okay, idan dai har wannan abin ne, to gaskiya bai yi daidai ba. Junior Ramadan bai yi daidai ba ga abin da ya yi, gaskiya bai yi daidai ba. Wanda shi yasa nake cewa abokan sana'a ka mutunta sai kamata ka yi, ba walakanci ba ko kuma wani lamari na renuwa ko kuma wani abu dai na wanda zai kawo matsala tsakaninka da shi. Ina fatan dai a wannan abin da ya faru, dukkanin waɗanda abin ya shafa, waɗanda aka ke rayuwarsu ta yi zafi, da Allah sai ya haƙuri. Haka zalika abu na biyu, idan an zo ana abu ku 'yan dambe ya junanku, wani da wani suna rikici, tsakanin da Allah ba kamata ya ku shiga ba. Ni na shiga mana, kai ka shiga mu, wannan bai kamata ba. Ne ya kamata ku yi ku raba, ku raba, kar a yi faɗa. Amma idan ka sa hannu ana yi da ɗan uwanka, ita rayuwa ɗin nan ku gani ba ta da tabbas. Idan tsautsayi ya zo lokacin da ake rigimar nan, aka bige, aka kashe ka ko aka kashe ɗan uwanka, wa gari ya waya? Bai kamata ba. Duk yadda ke ganin ɗan uwanka yana da gaskiya cikin fili, tsakanin shi ne dan dambe ɗan uwan suna rikici, yi ƙoƙari ka raba. Hukunci babbar ƙungiyar a dambe ta Najeriya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan suna da constitution, sannan kuma suna da hukuncin da ya kamata su yi. Amma idan ka zo ka biye ma mutum, shi kuma at the same time an yi mai ramuwa ne za ka yi, to lalle lalle idan dai har an hukunta wanda suka yi, waɗanda suka shigo cikin filin suka hargitsa, su ma ya kamata a hukunta su. To wannan dai ba shine issue ba. Babban magana ita ce ku yan uwan kamar uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Dalili kuwa saboda me? Madogara ku ɗaya ce, harkar dambe kuke. Dan Allah duk lokacin da wani abu zai faru na tashi hankali, dan Allah kar a ce wane ya shiga ma wane, wane ya shiga ma wane, an zo ana rikici. Dan Allah wannan akan yan dambe ne.
Ina yake muku wannan nasiha, bai dace ba haka nan. Abinda Junior ya bai kyauta ba, kuma ba zan saka shi na saboda ba abu ne na a jin daɗi ba. Haka zalika kuma a su kamar irin masu TikTok ɗin nan wanda ke zuwa cikin gidan dambe suka ɗauki wasu abubuwa, don Allah dan girman Allah, dan Allah dan girman Allah su yi haƙuri, saboda watsa wasu abubuwan wala shi ke tada rigima, shi ke ƙara munana abu. Ba a ce mutum bai yi laifi ba, ya yi, amma dai yawan watsa shi da yawa abin kamar wuta ce tana ci, sai ka zo ƙara saka mata fetur. Kaga me aka yi kenan? Yan dambe ku yi hankali. Dan abokin damben ka, kamar yadda na ji Dogon Dogo yana bayani shi da ai kullum a wani a bidiyo a nan daidai, ya ce gaba su cikin fili ce, amma in an fita tare suke, kuma suna yi ne saboda mai mutane ku iya fahimtuwa da cewa abin ba fa ƙiyayya ne ba. Wannan kenan. Dogon Sani ya kaɓe riga zai dawo da yadda zai dawo don bira Sangon. To Dogon Sani, gaskiya zan ɗan faɗa wasu abubuwa ne kaɗan. A Dogon Sani, kayan yaƙi duk wanda ake kira yaƙi, sannan kuma a yanzu duk wanda ya kalli muhallin kar komai ya tabbatar da cewa kana cikin ruf asirin Allah, kuma kana wata harka yanzu daban. Zuwa cewar za ka zo ka kama Sangom dambe, akwai to ana akwai abin da ke son ka fahimta. Ɗaya, cewar babu kowa ga shi Sangom, kaga wannan bata kai gama aka kira ta magana banza. Me yasa? Dalili ko shine tsanan cikin filin da yake faɗin babu kowa, ko wanda sun buge shi bai rama ba. Ai kullun kisa biyu ya mai. Autan Mamma ya bige shi, duk wayannan duk na ƙasa ne. Bahagon Jamilun Bangi ya bige shi, Silaka Bahagon ɗan Najeriya kisa biyu ya mara. To wanda zai zo yana wannan yiwon yana faɗin babu kowa, ai kai ka riga ka san irin kawai irin barazana ce ke da ke ga wannan dambe, ko kuma in ce yare ne na 'yan dambe. Yanzu za a iya bige mutum, an bige shi kaga ya taso kuma ya zo yana faɗin cewa babu kowa, bayan kuma an zabga mai hannu ya faɗi ya gaza tashi. To wannan kamar kai shi Dogon Sani, ai ma zan ce kila a ya san ko ba zan fi sanin haka ba, saboda a dambe in na senior din Dogon Sani ma bana wuce ban tunanin da yawa ne, kaɗan ne gaskiya, kaɗan ne. To haka a Dogon Sani ga haƙuri, ko baka nan akwai masu tare, akwai masu biya ma buƙatar ka, wanda a dalilin wannan ya sa ma a zan saka wannan kace-kacen da shi aka masangon na 'yan Jamus, wanda Dogon Sani ya kamata ya kalla ya gani ya san cewa fa wannan abin burga ce, barazana ce, da kuma wannan abin ainihin ɗan dambe ne dama. Ɗan dambe, kowane ɗan dambe yana haka nan. Sannan zan saka muku yaƙe-yaƙen da Dogon Sani shi ya yi. A dukkanin wanda ya ga wannan bidiyon da ya wuce, wato jiya ne, inda a shi Dogon Sani yana cikin gidan dambe inda Sangon ke cewa babu kowa, ai ya gagara a Kano. Shine Dogon Sani fa ya buɗa ya ce ya tashi daga, ya fasa tuban, ya tara tuban, shi sai ya damba da shi. Wanda a mutane da yawa kuma abin da suke tunani, ai Dogon Sani kan maya haka nan. Me dalili? Shine zan kawo muku wanda a insha Allah za ku gani yanzu zan jero muku waɗanda shi Dogon Sani gidan ɗan kan da ya bige, wanda a wannan zai nuna muku cewa babu wani abu daga da misali sanin gidan Dogon Sani yake buƙata, kuma ma matsayin shi ya ma fi a ce ya dawo ya ce ma a Sangom zai kamawa. Saboda me? Saboda dukkanin wani wanda ake daidai gwargwado a ji da shi na ɓangaren kurma da kokuru daidai gwargwado. Amma a bari mu fara da manya-manya. Za mu fara da Bahagon Mai Takwasara, wanda wannan damben a Dogon Sani ya bige Bahagon Mai Takwasara ne a wannan damben cikin garin Sokoto, inda yana daga cikin munanan kisa waɗanda a aka yi wa Dogo mai Bahagon Mai Takwasara tun daga lokacin da ya fara dambe, wanda a dukkanin wanda ya kalli wannan kisan ya san cewa duk wani abu da ake kira muni na kisa Babu wanda wannan kisan da Dogon Sani ya yi ma a shi Bahagon Mai Takwasara a bai kai ba. Wanda wannan damben, kamar dai da kuka sani, an yi shi ne shekarar da ta farkon shekarar ta wuce a nan cikin gidan damben a Sokoto. Da gashi nan kun ga an zo abokanan wasa ana ta kane kancin shi, inda wannan abin ya ba kowa mamaki, ainihin wannan bugun sakwarar Lagos da shi a Dogon Sani ya yi ma Bahagon Mai Takwasara, wanda dama yana daga cikin manya-manyan abokan damben shi Bahagon Mai Takwasara. Duk wanda ya sani ya san haka, kuma kowannen su ya tara ma a wani kisa, wanda daidai wannan lokacin dama na mutanen Sokoto suna da kishirwa hakan. Haka zalika wannan wani kisa ne still da ya ma Bahagon Mai Takwasara, wanda an shi ne gidan damben Ali Zuma da ke diye, wanda shi ma dai wannan kisan gaskiya ya yi muni, saboda kashe-kashen da shi a Dogon Sani ke ma Bahagon Mai Takwasara, gaskiya ba za ka samu damben da suke mafi yawa Bahagon Mai Takwasara sai dai a tada shi, amma ba shi ya tada kanshi ba. Wanda wannan da aka yi daidai, dukkanin wanda zai gani zai ga cewa abin da ya faru a kenan, sai da ma ya sa Dogon Sani ya ta mahaukaciyar kujera ya miƙe, inda wannan na daga cikin quality ɗin da ke ga Dogon Sani, wanda dole dole a makallata na ɓangaren Jamus su ji takaicin aje damben Dogon Sani, saboda lokacin da ma ake a Dogon Sani ya bar dambe, zan iya cewa ba wani ɗan dambe kwara guda da ya cire mahula a Gurumada. Saboda ne saboda a ga misalai nan ma za ku gani da ido, ba ji da baki ba. Still wannan dai wani kisa ne shi ma dai da shi Dogon Sani ya ma Bahagon Mai Takwasara, wanda an shi ne a cikin gidan damben jihar Kano, wanda ku duba ga ko nan ɗin dai kisan duk inda ake kira kisa ya yi muni. Wannan ba yana nufin a Bahagon Mai Takwasara bai taɓa bige shi ne ba. Yanzu muna magana ne akan shi Dogon Sani, yaƙin da ya ci soja ɗan sanda ya kama jikinka, ka kama jikinka. Ba Dogo Mai Takwasara shi kansa yana daga cikin wa'anda a Dogon Sani ya buge kuma a cikin gidan dambe ɗaya lokaci ɗaya, wanda shi ma dai wannan a cikin gidan damben Ali Zuma da ke daidai aka buga wannan damben. Kuma damben a lokaci guda ne da ya bige shi Dogo Mai Takwasara, ya bige Bahago Mai Takwasara, ya zo ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, sannan kuma ya bige Dani a Shagon Mai Takwasara, wanda bana tunanin kaf a Jamus akwai wanda a ya yi musu irin wannan kisan, wanda kuma ka duba, kowa ya san Dogo, duba irin kisan da ya ma Dogo na kwashi ya ɗauka. Ya bige Bahagon Alka Oje a nan cikin gidan dambe jihar Sokoto shi ma, wanda shi kan shi Dogon Sani yana tarihi a wannan gidan dambe na jihar Sokoto cewar ya shigo ya yi yaƙi ya fita, ba na tunanin akwai wanda ya sa shi koda kujera ba wai a ya faɗi ba. Kuma ko da aka yi wannan damben ma ya bige a Bahagon Alka Oje, ya bige shi, ramuwa ne ya yi a wannan damben da kuke gani, wanda daga ranar da aka yi damben nan ba a kwana da Bahagon Alka Oje Sokoto ba, inda kursa ya ta waye Bahagon Alka Oje ya wuce wani wurin daban, wanda da shi ma cikin gidan damben jihar Sokoto ne, kamar yadda na yi muku bayani, yanda lalle Dogon Sani bai cire ma kowa hula ba, kamar yadda idanuwanku za su gani, ba abu ne a daga nesa ba. Dogon Sani ya bige Hayan Tarasa, still kuma dai a nan dai cikin gidan damben Tambuwal dan Sokoto da kaje cikin babban birnin Sokoto. Yahayan Tarasa baka buƙata amma ma wata magana game da a shi Yahayan Tarasa a duniyar dambe, inda a kisan ya zo kamar gaban za ake cewa ya sa hannu ya ɗauke shi, inda ya je yana taroron gyaɗa, inda dai daga ƙarshe a nan dai damben ya ƙare. Ya bige Shagon Yalo ɗan Suru, ba ina magana akan Buhari ba, ainihin yayan Buhari, wanda dukkanin wanda ke kallon dambe daidai gwargwado, musamman a daidai wanda na lokacin ya san a Shagon Yalo ɗan Suru, saboda yaƙin shi ba inda bai kai ba, Kano, Katsina, zuwa abin da ya kai diye diye da ko ina. Ya bige Shagon Audun Tunga, ba kisa ɗaya ba, wannan kisan ya mai shine a Dambe Warriors, wanda da ya bige shi Shagon Audun Tunga da ya tashi, ko yashin da ke ga jikin Shagon Audun Tunga idan ka gani, ina da tabbacin a ko ba kai ba masoyin Shagon Audun Tunga ne ba, a sai ka tausaya mai inda ya sa shi sallar kura ba tare da a alwala ba. Wanda aka zo aka ƙirga normally kamar yadda ake dai bai dawo ba, inda do ta tabbata dai La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bala'i maganin ka roƙon Allah. Wannan kisan ya yi muni wallahi. Dambe Warriors bala'i ne, don in nan damben namu ne yana faɗuwa za a sheƙo ne a ɗauke shi, amma sai dai aka tabbatar da ba zai tashi ba can. Wannan shine still kisa na biyu da shi a Dogon Sani ya yi mashi Shagon Auren Tunga a nan dai cikin gidan damben diye inda ya kare da Dogo Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, Dogon Dogo da kuma Dani, wanda shi ma wannan da kisan ya yi muni iya muni, wanda shi kan shi wannan kisan a jicce a shi Shagon Auren Tunga ya je kamar yadda za ku gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda yadda baba mai ɗan ana ke cewa yaƙi ya ɓace ya ci manyan bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai da komai sauƙi, shi yasa zurkan ne jaruman dambe ke cewa hannu bala'i ne. Wannan damben da tsakanin Dogon Dogo ne da Dogon Sani na gidan ɗan kan da aka yi wannan damben, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin gidan damben still dai nan daidai da ke Abuja, wanda a nan ne dai a shi Dogon Sani ya yi ma Mai Takwasara da zuri'arsa a layi, wanda dukkanin wanda zai kalli girman Dogon Dogo a daidai wannan lokacin ya san ƙaramin yaro ne, wanda wannan na nuna cewa Dogon Dogo tun can inda aka fito yana da jaruntaka. Ya bige Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala yanzu, wanda wannan dan mai shi ma Dogon Sani ya mai wannan kisan ne cikin garin a Kano, nan mahaifar shi Dogon Sani, duba da cewa dai Dogon Sani kuma bai cika yaƙi ma Kano sosai da nan ba, amma dai ya bige a Garkuwar Dutse a wannan cikin gidan damben tun yana Garkuwar Dutsen shi. Abun bai kare nan ba, Dogon Sani ya bige Wuta Wuta Bahagon Aliyaro, wanda shi ma dai wannan damben an shi ne a cikin gidan damben Sokoto, wanda aka zana musu layi cewa kar wanda ya fita, idan aka fita la haula fi sha'atillahi, inda Dogon Sani dai ya kare da a shi Wuta Wuta Bahagon Aliyaro. To wanda ya wannan bannar, jama'a, waye son gama gaban shi? Wannan kisan still ya yi mai shi ne a cikin gidan damben Diye Diye, wanda ya bige a Ilele Garkuwar Mai Caji, inda sai da ya yi goho. La haula fi sha'atillahi. Kai jama'a, hannu bala'i ne. Tafiya ta ɗau tafiya fa, abun bai ƙare a nan ba. Dogon Sani ya bige Ebola na Dogon Auta a gidan damben jihar Kano kamar yadda kuke gani, wanda wannan sai da a wannan kisan ya zo da contemplating a daidai wancan a lokacin. Wannan wani kisa ne da shi kan shi a Dogon Sani ya sake yi ma a wato Ilele Garko Mai Caji, duk dai a nan cikin gidan damben na a DAD, wato gidan damben Ali Zuma wanda ke cikin garin a Abuja, wanda Dogon Sani ya yaƙi wannan gidan ba kaɗan ba. Ya bige a shagon, ban cika son faɗin suna ba, wato shagon dai Muhammad Zance, wanda shi ma wannan kisan ya muni. Wannan damben shi ma an buga shi ne a cikin gidan damben a DAD da ke nan Abuja, wanda na gaya muku Dogon Sani fa babba da yaro, kai ko mai tata ne, inda har ya shiga da niyyar dambe a wannan gidan damben babu wanda ya fita. Dogon Sani ya bige Sha'aban Baran Isa Kasa akwai akan wani final na dambe da aka gabatar a cikin garin Kebbi, wanda dambe ne na festival, wato mota ce za a ce, inda shi dai ya nasara ya ci wannan mota, inda ya bige Sha'aban Baran a Isa Kasa, wanda dukkanin wanda ya wannan ɓannar, tsakani da Allah babu buƙatar ma a ce yau wani zai zo ya wani abu, don dukkanin abin da za ka yi kana lokacin kana naka ne ba da na wani ba. Wannan shi ne zamban da shi a Dogon Sani ya bige a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi ma nan dai a cikin gidan damben daidai ne kamar da yadda idanuwanku suke gane muku. Ya bige a Shagon Kosilaye a cikin gidan damben dai na daidai, shi ma gashi kamar yadda dai idanuwanku suke gani a halin yanzu, wanda shi ma da gidan damben Ali Zuma ne da ke a Diye Diye Abuja. Jama'a, kamar yadda dai kuka sani, a Hausa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Muna gab da gamawa, saboda wannan shine kisa na biyu da shi a Dogon Sani still yawa Shagon a Kosilaye, wanda cikin gidan damben jihar Kano aka buga a wannan damben da kuke a gani. Wannan shine kisa na biyu kenan. Yaƙi ya kawo ƙarshe, inda Dogon Sani ya bige Garkuwar Cindo, wanda wannan kisan ya mai shi ne a cikin gidan damben Ibadan, Alaba da ke babban birnin Lagos, wanda yaƙi ya ci bara ya ci sarki, ya ci bawa ya ci sarki, to ya rage? Wallahi babu wanda ya rage dan dole. Wanda shi ba ma kisa na ɗaya ɗaya kawai ne ya yi ma shi wannan ba. Wannan wani kisa ne, mugun kisa ne da yawa a shagon fa la ilaha illallah, sai da ya sa shi a sujuda babu alwala nan dai ne daidai. Daga ƙarshe dai wannan shine damben da Dogon Sanin gidan ɗan Kande ya bige Garkuwar Cindo, wanda shi kuma wannan damben an gabatar da shi ne a cikin garin Makwa. Jama'a, nan dai muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin ni Shamsu Shagon Niga da ke kawo muku, nake cewa ina godiya. Ku kasance da mu an ɗan jima kaɗan don ganin jadawalin dambe yadda ya kama na sarauta. Ku kasance da mu 'yan an jima ba da jimawa ba kaɗan don ganin waɗanne dambe ne na sarauta za a buga yau, kuma a dawa-dawa ne, kuma da dai result na damben Sokoto Lagos insha Allahu. Wanda a nan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina ma kowa a fatan alkhairi da jinjina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.